Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin Muhammadin wa alihi wa ashabihi wat tabi'in, amma ba'd. Game da mai wannan tambaya kan janaba da kuma cewa yaushe ne janaba take kama mutum ya zamanto kuma ya wajaba mutum ya yi wanka. Amsar wannan tambayar, janaba wankanta yakan kama mutum ya zamanto farilla, dole wajibi mutum ya yi wanka idan ya samu kanshi a cikin hali ɗaya daga cikin halayyan da za mu yi bayani. Hali na farko, hitar maniyyi ga namiji ko mace a cikin hanyar jin daɗin da aka saba. Mutum yana cikin kwana ne ko kuma yana holki, ta hanyar yin jima'i ne ko ba jima'i ba. Kenan abu na farko shine hitar maniyyi. Idan aka ce maniyyi, shine waɗannan ruwan da suke hito ma mutum, wanda a lokacin da suke hitowa duka jikinka yana santir ɗinta, duka jikinka yana jin zuwan maniyyin, kuma galibi bayan maniyyin ya zo jikin mutum yakan mutu. Kamar misali namiji idan nashi yana hitowa, za ga ya hito da kabri kamar majina misali, kuma yana tunkuɗar juna da ƙarfi yake hitowa. To idan maniyyi ya zo ma mutum, namiji ko kuma mace, ta hanyar jin daɗi wanda aka saba al'adance, ta hanyar jin daɗin da aka saba al'adance, cikin kwana ne, kamar misali kenan ta hanyar maholki. Mutum ne ya kwanta ya yi maholki, cikin maholkin ya ga kamar yana jima'i, kamar yana kwanciya. Bayan ya tashi daga kwanan ya dubi kanshi sai ya ga maniyyi ya hito mai, to wanka ya wajaba a kan shi. Wannan da ya yi maholkin, namiji ne ya yi maholkin ko kuma mace, abin da za a dubawa bayan mutum ya tashi daga kwana, bayan ya yi maholkin, shin maniyyi ya hito mai ko maniyyi bai hito mai ba? Idan dai maniyyi ya hito mai, namiji ne ko mace, to wanka ya wajaba a kan shi. Wannan akwai hadisai da dama wanda suke bayanin wannan, kamar hadisin Ummu Salama. Sharaɗin shine maniyyi ya zo. In dai maniyyi ya zo, to shikenan wanka ya wajaba, namiji ne ko mace. Wannan ta ɓangaren kwana kenan. Ko kuma a lokacin da mutum yake holke maniyyi ya hito mai, ba yana cikin kwana ba, yana holke maniyyi ya hito mai ta hanyar jin daɗin da aka saba, ta hanyar yin jima'i, kamar yayi jima'i misali da wata mace har maniyyi ya zo mai, ko mace ce ta yi jima'i da namiji misali har maniyyi ya zo mata, ko misali mutum ya yi jima'i da dabba. Yin jima'i da dabba ɗin haramun ne, amma idan ya yi jima'i da dabba sai maniyyi ya zo mai, to wanka ya wajaba a kan shi, tare da cewa abin da ya aikata na jima'i da dabba ɗin zunubi ne mai muni, to amma wanka ya wajaba a kan shi. To wannan kenan ta hanyar jima'i, ko ta hanyar da ba ta jima'i ba. Kamar wace hanya? Kamar mutum ya yi wasa da al'aurar shi har maniyyi ya zo mai. Kamar misali namiji ne ya ta wasa da azzakarin shi har maniyyi ya zo mai, ko mace ce ta yi ta wasa da al'aurarta har maniyyi ya zo mata. To yanzu wanka ya wajaba. Sai dai mutum ya hudda ma kanshi maniyyi da hannu nai, namiji ko mace, wannan haramun ne, baya halatta. Saboda a cikin Suratul Mu'minun Allah ya nuna cewa masu imani suna kiyaye al'aurarsu, ba sa biyan sha'awarsu sai ga matansu ko abin da hannunsu na dama ya mallaka. Kamar kaga namiji kenan, ko dai ta hanyar mace da ya aura ya biya sha'awar shi, ko kuma ta hanyar baiwar shi, kuyangar shi.
Ita kuma mace ta hanyar mijinta. To duk wata hanyar da ka biya sha'awar ka da ba wannan ba, Allah ya ce fa ulaika humul adun, to waɗannan su ne suka ƙetare iyaka. Mace ce ta biya sha'awarta ta hanyar da ba ta mijinta ba, ta ƙetare iyaka, ta saba ma Allah. Namiji ne ya biya sha'awar shi ta hanyar da ba baiwar shi ba, ba matar shi ba, ya saba ma iyaka, ya saba ma Allah, ya tsallaka iyaka. Da haka hudda maniyi da hannu wannan haramun ne, amma wannan yana wajabtar da wankan janaba akan mutum, namiji ne ko mace, idan ya hudda maniyi. To wannan abu na farko kenan, ko mu ce ɓangare na farko kenan na abin da ke wajabtar da wankan janaba akan mutum. Ɓangare na biyu shine abin da ya shahi maghibu hashafatil balighi fil farj. Namiji wanda ya balaga a samu hashafa ɗin shi ta ɓuya a cikin farji. Me hashafa? Akan yi ma mutum yanka. Namiji a yi mai yanka wajibi ne. To idan aka yi mai yanka kan azzakarin nan nashi da aka yi mai yanka daidai kan nan, idan ya shige ya ɓuya cikin farji, to shi kenan wanka ya wajaba a kan shi shi namijin, kuma wanka ya wajaba a kan ita mace da wannan kan azzakarin ya ɓoye cikin al'aurarta. A nan ba ruwanmu maniyi ya zo ko maniyi bai zo ba. In kun lura bayani na farko da muka yi duk gaba ɗaya muna bayani ne kan hitowar maniyi. Nan kuma ana bayani ne kan me? Kan azzakari na namiji, kan al'auran namiji ya ɓuya cikin farji. Da ya ɓuya shi kenan, idan mace ce wannan matar shi ce ko zina ce yayi da shi da ita, duk wankan janaba ya kama su, ko da ko maniyi bai zo ba, ko da ko maniyi bai zo ba. Saboda annabi ya ce iza massal khitanul khitana faqad wajaba al-ghusl. Idan yankan namiji daidai kan azzakarin nan nashi da aka yi mai yanka ya ɓuya a cikin al'aurar mace, to shikenan wanka ya kama su. Da haka da za a samu mutum ya batar da kan azzakarin shi cikin al'aurar mace sai ya sonce baya haka, to shikenan wanka ya hausu. Ko kuma misali mutum ne ya yi jima'i da matar shi, maniyin shi bai zo ba, ko maniyin ta bai zo, ko dukkan su maniyin su bai zo ba, to kada su ce a tunda maniyi bai zo babu wanka, a wanka ya waje ba a kansu. To wannan idan ya zamanto cikin al'aurar mace, da shi da macen duka wanka ya waje ba a kansu. Haka ko da misali irin mutanen da suke liwaɗi, wanda liwaɗi mun san da cewa zunubi ne babba daga cikin manya-manyan zunubai. To amma idan daidai kan azzakarin nan namiji ya ɓuya cikin dubura, cikin bayan wanda ya liwaɗi da shi, to dukkan su wanka ya hausu. Tare da sun yi sabo, sun aikata babban zunubi, hukuncin da za a yi musu na daban ne, wankan janaba kuma ya hausu. Haka kai ko da namiji za a samu misali ya ɗauki al'aurar shi ya saka cikin duburar matar shi, ma'ana ya saka al'aurar shi cikin hanyar da bayan gari ke hitowa. To idan dai kan azzakarin nan nashi ya ɓace cikin wannan hanya, to shikenan wanka ya haushi da su da matar duka, tare da cewa abin da suka aikata haramun ne. Tunda baya halatta namiji ya yi jima'i da matar shi cikin hanyar da bayan gari yake fitowa. To wannan duka idan suka faru, wankan janaba ya kama mutum kenan, ya wajaba a kan shi. To wannan shine abin da ke sa wankan janaba ya wajaba kan mutum. Amma game da siffar wankan janaba ya ake yin shi, wannan mun yi bayani a baya, da haka sai a saurari bayanan da muka yi a baya kan siffar wankan janaba insha Allah ta'ala.